Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ƙayar ajali, kashi na biyu. Gwaggo na ta sharar baccinta ba ta ma san wainar da ake toyawa ba. Abdul ya yi mata tofin addu'o'i yana mai jan hannun Daɗi akan su je su kwanta. Har yau kuna wasa da addu'a, Daɗi. Ban san me ke damun ahalin gidan nan ba. Na tabbata da bana cikin wannan ahalin, da ɗauki ba daɗin da ake musu da tuni sun ƙare. Bai tsaya sauraron kalaman Daɗi ba, ya saurin hayewa sama wajen Mubinat. Yana tura ƙofar ya ganta zaune gaban madubi tana taje kai, ya ƙarasa bakinsa ɗauke da addu'a. Kafin ya ce, "Mubina, lafiya?" Ta juyo da dara-daran kyawawan idanuwanta, kana ta ce, "Kwalliya nake maka, Murad." Ya saki murmushin ƙarfin hali, kafin daga bisani ya ce, "A'a Mubina, na hutashe ki, mu je mu kwanta." Ya ja hannayenta suka koma kan gadon, tare da kwanciya ya ja musu bargo. Jikin Gwaggo da ɗan sauƙi babu laifi, amma ta ƙi bari sam ko da da falo ne a fito da ita. Hasali ma abincin karin kumallon nata sai a ɗaki aka bi ta da shi. Kowannensu ɗauke suke da cokulaye a hannayensu, suna faman sarrafa shi wajen ɗebo abinci da kaiwa bakunansu. Daidai da lomar da Daɗi ya kai bakinsa, daidai da sakin ƙarar Mom tana mai sakin cokalin da ke hannunta. "Wayyo tsutsa!" Daji da sauran jama'ar da ke zaune kan teburin cin abincin duk suka soma kallon kawukansu don tabbatar da abin da Mom ta ce. A razane suka soma ja da baya tare da sakin ƙara, ba komai ba ne ya haddasa hakan, face ganin sauyawar abincin daga abinci zuwa tsutsotsi. Hankulansu gaba ɗaya ya tashi, dan sosai suka shiga cikin firgici a zahiri da baɗini. Saɓanin Mubina da ke narkar abincinta hankali kwance, Abdul ne ya yi saurin matsawa gare ta, tare da fisgota ta faɗo daga kan kujerar da take zaune. "Mubina, kada ki kuma cin abincin nan," ya yi furucin. Sai dai a maimakon ta bashi amsa, sai miƙewa da ta yi tsaye, wanda tuni faratan hannayenta suka miƙe suka yi zaƙo-zaƙo. Ƙwayar idanuwanta ta sauya, ta koma fara fat babu ɗigon baƙi ko kaɗan. Kanta ya langwaɓe, yayin da bakinta ya karkace ta tunƙaro inda Abdul yake, tana mai miƙo hannayenta. Ya buɗe baki da nufin karanto duk addu'ar da ta zo bakin shi, amma hakan ya gagara. Sakamakon fesa masa wani baƙiƙirin ɗin hayaƙi da ta yi a fuska, tuni ya sume a wajen. Ta mayar da dubanta ga su Daɗi, da tun faruwar hakan suka soma sakin fitsari a wando. Ta soma lashe baki, yayin da wani yawu mai tsananin kauri yake biyo harshen nata. "Maraba da kusantar ƙayar ajali, ya ku wannan ahalin," ta ce cikin wani irin amon sautin da babu daɗin sauraro. Tuni jikin su Daɗi ya ci gaba da maƙyarƙyata, zuciyar kowanne ta hau dukan tara-tara, kowa da fargabar shi za a ɗauka, kuma dukkansu sun gaza furta kowace irin addu'a. Daɗi ne ma ya yi ƙarfin halin furta a uzu bika wa biman sharri fahamma. Ƙya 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 ƙya. Ta hau ƙyaƙya ta dariya, tare da nuni da dogon hannunta zuwa ga Daɗi. Wata iska ta yi sama da shi har yana taɓo saman rufin falon. "Ya kai ƙaramin alhaki, kai sani cewa babu abin da za ka iya furtawa na daga yarenku." Ta saka ɗayan hannun nata ta fidda wani haske zuwa saman. Nan take rufin saman ya soma girgiza, amma Daji na maƙale a saman. Idanuwan shi duk sun fito waje tamkar za su faɗo. Rufin saman sai girgiza shi yake yi yana juya shi, tamkar fanka ce ke juyawa. Mom kuwa tuni ta gama sumewa a wajen, don ta san ita kan bata da wata mafaka. Sai dai lura da hakan, ta saka Mubina juyar da akalarta zuwa ga Mom, ta fesa mata yawun bakinta fes, kamar ta fesa mata ruwa. Take kuwa Mom ta farfado tana ware idanu, sai dai ji ta yi kamar ba a ƙasa take ba. Ilai kuwa ta ganta sarƙe cikin tafin hannun Mubina. Nan take wani sabon tsoro ya sake mamaye zuciyarta. Mom ta runtse idanuwanta, don tabbas ta san ajalinta ya zo, ta san ita ce wacce ƙayar ajali za ta sauka. Mubina ta ƙyaƙyace da muguwar dariya kafin ta sauke Mom ƙasa. "Ƙayar ajali na nan zuwa gare ki ya ke kiyashi," ta ce tana mai sauke Mom ƙasa. Ta juya ga Daɗi ta watsa masa wani farin abu tamkar koko. Lokaci ɗaya wasu ƙayoyi suka firfito daga cikin abun. A daidai wannan lokacin ne Abdul ya farfaɗo, ya so makaranta wasu surori daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma da iya ƙarfin gunjin muryarsa. Wanda haka ya samar da fitar wani baƙin hayaƙi mai gaure da kalar kore daga jikin Mubina. Dadi kuwa tuni ya saɓulo daga saman ya faɗo ƙasa. "Mami, antina, ni anti zani." Mufida ta shiga faɗa tana son jin amsa daga bakin mamin tata. Mami ta haɗe fuska alamar babu wasa a tattare da ita. "Mufida, na ce ba za ki je ba, har yanzu baki haƙura da zuwa wajenta ba ko? Ko kina so ke ma na rasa ki ne kamar yadda na rasa ‘'yar uwarki?"
A'a mami na. Yawwa Mufida, to ki haƙuri, da sannu za ki haɗu da sabuwar anti, da sannu za ki manta da ita kamar yadda suka buƙata. Na fi ki son ta, kullum son ta ƙaruwa yake yi cikin zuciyata, amma ina tsoron ƙayar ajali, ba zan iya raɓar ta ba, mu bar musu ita kamar yadda suka ce. Mufida na ƙoƙarin yin magana mami ta janyo ta jikinta, ta rungume ta. Ƙarar wayarsa ce ta farkar da shi daga barcin da yake yi. Ya miƙa hannu ya ɗauka ba tare da ya kalli sunan da ke jikin wayar ba, ya danna maɓallin ɗagawa ya kara ta jikin kunnensa. "Happy birthday to you, sweetheart," aka faɗa daga ɗaya ɓangaren har ana shewa. Ya runtse idanuwan shi biyu tare da kashe wayar, ko kaɗan baya son irin abin da take masa na yawan katse shi daga barci da take yi. Ya ja tsaki a karo na biyu da takaicin yanke masa barcin nashi da ta yi. Abdulkarim kenan, matashin saurayi mai kimanin shekaru 33 a duniya. Haifaffen ɗan garin Adamawa amma mazaunin ƙasar UK. Ya miƙe tsam daga kwancen da yake, ya faɗa bayi ya sakarwa kansa shawa da iya ƙarfinta. Tun suman Daɗi bai farfaɗo ba, sai da ya shafe kimanin awa 3.5 ana ta ƙoƙarin ganin ya farfaɗo, amma hakan ya faskara. Mubina na zube, ita ma ko alamar numfashi babu a tattare da ita. Duk da Abdul ya riga da ya san cewar ita za ta farka, amma abin ya fara tsoratar da shi, yana ganin kamar ba za ta tashi ba. Dadi ya soma tari yana son yin magana, amma ya gaza cewa komai. Abdul ne ya riƙo hannunsa yana mai surfa masa sannu, yayin da su ma sauran jama'ar da ke wajen suke aika masa da sannu. Tsaf ya shirya ya fito cikin riga mai ɗaukar hankalin duk wanda ya yi arba da shi. Mutum ne shi fari tas kamar farin zabiya, domin haskensa mai irin walwali da sheƙin nan ne, ba za ka iya cewa ya fito daga jinsin bil'adama ba. Kai tsaye inda motarsa take ajiye ya nufa, ya danna makunnin kunnata wanda ke makale jikin ɗan yatsarsa na tsakiya. Yana isa ya shiga, yana mai tura hancin ga babban ƙyauren gidan, wanda tun fitowar shi harabar gidan mai gadi ya wangale masa ƙaton ƙyauren. Kan saman titi ya cillata, ya manne ta a 360. Daf da wani babban katafaren kanti ya tsaya, ya buɗe murfin motar ya zuro da ƙafafuwansa. Ya fi mintuna 5 a haka kafin ya fito gaba ɗaya. Wani matashin saurayi ne ya iso gare shi, yana mai masa maraba da alama ya riga ya san shi. Ya miƙa hannu ya amshi ƙaramar jakar da ke hannunsa, yana mai karya kwanar tare da shiga katafaren shagon. Daidai wani babban ofis ya isa, ya tura ƙofar kamar baya son tura ta, tare da sanya ƙafafuwansa ciki. Tana zaune hakimci kan kujera, sai ka ce hakima. Ta rufe idanuwanta bayan ta sakale earpiece jikin kunnuwanta biyu. Ƙamshin turarensa ne da ke hancinta, wannan ya bata damar saurin buɗe idanuwanta. Lokaci guda ta sauke idanuwan nata cikin nasa tare da sakin murmushi. "Ke wace ce da zaki farkar da ni daga barci? Sau nawa zan ce miki ba na son irin wannan dabbancin daga gare ki, ko don kin ga ina baki fuska shi yasa?" Ta rumtse idanuwanta, cikin zuciyarta tana jin ba daɗi. Tabbas dalili ɗaya ne ke sakawa tana barinsa da irin cin kashin da yake mata, kuma da zarar ta kammala abin da ya kawo ta, za ta bar masa sashinsa yadda ba zai sake ganinta ba. Ta yi murmushin ƙarfin hali kana ta ce, "Kai haƙuri, ba na nufin takura maka." Ya taɓe baki yana ɗage kafaɗa, kana ya shige cikin uwar ɗakin ofis ɗin ba tare da ya sake furta mata komai ba. Abdul ya taimaka wa Daɗi wajen ɗaga shi tare da mayar da shi ɗakinsa da ke ƙasa. Ya dawo wajen Mubina da har lokacin tana kwance kamar gawa, ya sunkuce ta tare da nufar benen. Yana tura ƙofar ya dire ta kan gado, shi kuma ya faɗa bayi don san ɗauro alwala. Kai tsaye masallaci ya nufa, wanda suna da tazara mai yawa tsakaninsu da shi. Duk lokacin da ya yi sallah yana so ya sami liman da maganar Mubina, amma sam ya kasa. Idan ya yi yunƙurin hakan sai ya ji ya manta komai dangane da lamarin. Abun yana matuƙar ɗaure masa kai, ko me yasa haka? Har ya dawo daga masallacin tana kwance bata farka ba. Gyara mata kwanciya ya sake tofe ta da addu'o'i. Wani ɗan ƙaramin littafi ya ɗauka na azkar ya hau yana tofa mata ita ma. Yana kammalawa ya mayar da shi inda yake. Sautari abubuwan na bashi mamaki. Na farko dai shi gashi ya riƙe addu'a baya wasa da ita. Haka zalika ma yana da littattafan addu'o'in da dama ga Alƙur'anin da ke cikin gidan cikin ɗakinsu. Amma kuma har wani aljani ya ratso ya shigo ya addabi rayuwarsu? Abu na biyu kuma yadda duka mutanen gidan suke da sakaci da addu'a, suka manta da Ubangijinsu. Abu na uku kuma, shin ta yaya wai wannan matsalar ta samo asali ne? Ta yaya aka haihu a ragaya? Me yasa suke bibiyar Mubinan shi? Me yasa suke ikirarin cewar ita ba ahalin bil'adama ba ce? Me yasa su Goggo suka watsar da mami? Waɗannan abubuwan na matuƙar firgita shi, saboda rashin sanin mai bashi amsar su, kuma tabbas yana da buƙatar amsar tasu da gaggawa. Ƙarfe 2 na rana Yayin da garin ya yi tsit, baka jin motsin komai daga halittar bil'adama saboda ƙwallewar ranar. Kuma dama can unguwar ba za ka ce Allah ya halicci mutane cikinta ba. Mami da ke zaune rakuɓe can ƙarshen gadon da Mufida ke barcin wahala na kukan da ta gama yi, bisa hana ta zuwa ganin anti da mami ta yi, ta tasa ta gaba, tana mai tagumi tare da zurawa yarinyar ido, tana mai jin tausayin yarinyar cikin zuciyarta. Kamar daga sama ta ji saukar wani abu mai ƙarfin gaske cikin farfajiyar gidan. Daga inda take zaune za ta ji duk wani motsi na farfajiyar gidan. Ta miƙe a hankali ta soma bin hanyar da za ta sada ta da farfajiyar gidan, cikin takatsantsan take takunta. Har tsakiyar harabar gidan ta isa, sai dai bata iske kowa ba. Juyawa ta yi da nufin komawa ta sake jin durum, kamar wani abu ya sauka. Wani gurnani ta soma ji, tun babu sauti mai yawa har ta soma jin sautinsa ya soma fin ƙarfin jinta. Ta waiga tana son sanin ko menene, sai dai wayan bata ga komai ba. A hankali take jin inda take tsaye na wata irin girgiza, kamar ƙasan zai tsage ta rubta cikinsa. Ta zaro idanuwa domin a yanzu ta soma tsorata da lamarin. Cikin sauri ta soma ɗaga ƙafafuwanta da nufin komawa inda ta fito. Tana juyawa ta ci karo da wata mummunar halittar wata mace wacce babu kyan gani. Gaba ɗaya nonon matar sun zazzago sun baro ƙirjinta, sun sauka kan ruwan cikinta, yayin da ƙwayar idonta ta baro mazauninta, sai dai ita bata faɗo ba, ita bata koma ba. Kalarta ta sauya zuwa jazir, bakinta kuwa babu haƙora ko ɗaya, amma a buɗe yake yawuna da lala, wanda idan ka kalli yawun ba za ka saka shi cikin asalin yawu ba, sai dai ka ce masa wani ruwan dagwalo ne mai kama da ruwan ciwo. Ta miƙo dogon hannunta zuwa wuyan mami, daidai da lokacin da mami ta yi yunƙurin artawa da nufin komawa cikin gidan. Damƙa ɗaya ta yi wa mami, cikin ƙanƙanin lokaci mami ta soma kakarin amai da neman agaji, amma abin ya ci tura. Sai kawai mami ta bar wa Allah ikonsa. Abin da mami bata sani ba, da a ce za ta karanta ko da wata gajeruwar addu'a ce, to da ba makawa matar za ta sake ta, amma ta gaza yin haka, wanda har ya shafar da su kimanin tsawon sa'a 2, ita bata cika mami ba, ita kuma bata ɓace daga wajen ba. Ya jima a ofis ɗin nasa kafin ya fito, da yake yau yana da wasa a filin ƙwallo, hakan ya saka shi ajiye duk ayyukan ofis ɗin ya fito. Zan iya biyo ka nema na kalli wasan? Ta watsa masa tambayar da neman izini. No, kawai ya bata amsa, yana mai ficewa daga ofis ɗin. Yana fita ya nemi manaja akan a tattara duk cinikin yau ya miƙa wa Lisha, ta tattara ta miƙa su ofis ɗinsa. Tun da daɗi ya tsallake rijiyar da baya, mutanen gidan suke cikin fargaba. Ji suke kamar ƙayar ajali za ta dawo gare su kuma ta zamo ajalinsu. Wannan ya sa ko motsin kyankyaso suka ji sai sun firgita, kuma sam sun manta da ambaton sunan Allah. Yau ranar aiki ce, wacce ranar Abdul zai koma wajen aikinsa, amma cikin zuciyarsa yana fargabar a wanne hali zai fita ya dawo ya riske ahalin gidan. Cike maƙil da jama'a filin wasan yake, kowa a ƙoƙarinsa na son ganin ya kalli wasan da za a yi. Gefe guda kuma wata budurwar yarinya ce tsaye jingine jikin bango, ta harɗe hannayenta biyu saman ƙirjinta, tana sakin wani lallausan murmushi. Karo na ba adadi ta sake sakin lallausan murmushi, sa'ilin da ta yi arba da Abdulkarim cikin shigarsa irin ta masu buga wasan ƙwallon. Wasa ya fara ɗaukar zafi, inda Abdulkarim ya samu nasarar jefa ƙwallo biyu a raga. Sai dai kuma tuni labarin ya sha bamban tare da sauya salo, domin a yanzu kam jefa ƙwallo 'yan sauran wasan da suke ɗaya tsagin ne ke jefawa sosai fiye da yadda Abdulkarim ya jefa a ɗazun. Barin jikin bangon ta yi tana wani jefar da guntun murmushi, kafin ta haɗe fuska kamar babu wani burbushin annuri da ya taɓa raɓar fuskar tata. Kai tsaye tsakiyar filin wasan ta yi wa dirar mikiya, hannu ɗaya kawai ta saka ta janyo ƙwallon, ta soma buga shi tana mai jefa wa Abdulkarim. Girgiza ta yi, nan take wani farin hayaƙi ya bayyana. Lokaci guda hayaƙin ya shige jikinsa, nan da nan ya hau maka ƙwallon duk ta inda ya zo masa. Cikin wannan abin ne kuma wasan ya kuma sake sauya salo, dan cikin ƙanƙanin lokaci Abdulkarim ya jefa ƙwallo sama da biyar cikin raga. Duk abin da ke faruwa babu wani bil'adama da ya ga burbushin yarinyar da kuma duk abin da take yi. Sai da aka shafe tsawon sa'a 2 sannan wasan ya tashi, inda Abdulkarim ya jefa ƙwallo 11 cikin raga, wanda hakan ya nuna tsantsar bambanci tsakaninsa da abokanan karawar tasa. Sai dai ka ji ana ba ƙarya ba ƙarya, sunan da ke maƙale jikin rigarsa kenan ta wasan. Tsawon kimanin mintuna 20 bata saki mami ba, kuma har lokacin bayan sa'o'i da suka shafe har yamma ta fara kawo kai, gashi babu wanda ya iso gare ta don ba ta agaji. Cikin ƙarfin hali mami ta furta, "Me kike so daga gare ni?" Matar ta bushe da wata mahaukaciyar dariya, har sai da mami ta sanya hannayenta biyu ta toshe kunnuwanta kafin ta ce, "Ƙayar ajali!" Mami da kamar ta san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya, Dan ba yau ta soma zuwar mata ba akan batun nan. To amma ita abin da ta kasa ganewa, shin wai wace ma ƙayar ajalin take ta batu a kanta? Har gobe zan sake maimaita miki tambayar dai, wace ce ƙayar ajali? Mami ta bawa matar amsa cikin shaƙaƙƙiyar murya. Kafin Mami ta yi aune, ta ji an yi sama da ita. Lokaci guda wata guguwa ta yau kanta, ta ɗaga Mami can ƙololuwar sama, ta sake ta ta faɗo ƙasa tim, har sai da Mami ta saki ƙara ta azabar da ta riske ta. Ki bani ƙayar ajali! Matar ta sake maimaita mata, wani da gwalan yawuna biyo bayan furucin nata. Mami ta yunƙura da nufin tashi amma ta gaza hakan. Kafin ta sake wani yunƙurin, ta sake jin an ɗaga ta sama an fi haɗa ta da bango, wanda har sai da kanta ya fashe, jini ya soma zuba take Mami ta sume a wajen. Har ya isa ofis yana tararrabin abin da zai dawo ya tarar. Ya san kaf cikinsu babu wanda zai iya tuna ayar Allah idan wani abu ya faru da su. Cikin sanyin jiki yake aikinsa, gashi yana son kirawo su ya ji ko da wata matsalar, amma ya kasa kiran, bai san kuma ko menene dalilin hakan ba. Zaune suke a falo, Daɗi ya matsa sai an fito da shi, sai Mom da Goggo da Mubina wacce bata jima da sakowa ba. Tashar Z Aflam ce ke tashi a cikin talabijin ɗin da ke makale jikin bangon falon. Lokaci ɗaya kallon nasu ya sauya daga ganin mutane zuwa ganin wasu korayen jibga-jibgan maguna, idanuwansu farare tas, gashin jikinsu kore fatau. Mubina ce ta soma surfa ihu tun kan sauran jama'ar da ke falon su saki nasu. A wannan karon sai kawai ta ji tana tsoron magunan da ke makale jikin tibin, duk da ita a wajenta ba sabon abu ba ne. Ta miƙe a guji za ta haura sama, sai kawai ta ji an taɗo ƙafafuwanta ta zube wajen. Daɗi kuwa da Goggo tuni suka soma neman maɓoya. Mom kuwa da rarrafe take laluben inda za ta fake. Suna cikin wannan halin Abdul ya shigo, wanda ya kasa zama cikin ofis ɗin nasa, don ji yake kamar wani abu na faruwa ga ahalin nasa, ashe kuwa gaskiyar hasashen nasa ne. Inda ya iske Mubina kwance tamkar gawa, ya yi saurin ƙarasawa inda take yana mai juyi da ita, sai dai sosai ya firgita, domin gaba ɗaya fuskar ta korayen gashi ne suka wanzu jikinta, suka yanyame ta, idanuwanta kuwa sun koma farare tas. Gaba ɗaya ya ruɗe ya ma rasa da me zai fara. Bai yi aune ba kawai ya ji an fisgo shi ta baya, an yi jifa da shi ya daki ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Abdulkarim ana kammala wasa ya koma cikin motarsa ya wuce gida kai tsaye, yana isa ya faɗa bayi domin watsa ruwa. Sai dai ga mamakinsa an haɗa masa ruwan wankan kawai shi yake jira. Bai wani damu ba, ya taɓe baki ya shiga wankansa babu sassautawa. Tana jingine jikin bangon banɗakin, ji take kamar ta je ta kama kyawawan labbansa ta sumbata, amma ba za ta iya ba. Sam ta san ba za ta iya tunkararsa ba, amma ta yi wa kanta alkawari dole sai ta san yadda ta yi ta sami kusanci da shi. Mami bata farfaɗo ba sai da ta shafe kimanin awa guda. Farkawa ta yi kawai ta ganta kwance kan gado. Sosai ta cika da mamakin haka. Ta miƙe zaune bayan ta jingina da jikin bangon. Tana mai ƙarewa ɗakin kallo kamar bata taɓa ganin shi ba. Mufida ta shigo ɗakin tana mai sakarwa mamin nata murmushi tare da hayewa kan gadon. Mami, sannu. Mami ta soma binta da kallo tamkar yau ta fara ganinta, kafin ta ce ruwa. Mufida ta miƙe tare da ficewa daga ɗakin don samarwa mami ruwan da za ta sha. Abdul yana kwance bai san wani hali yake ciki ba, don tun daga jifan da aka yi da shi bai sake motsi ba. Mubina kuwa miƙewa ta yi kamar an harba kifiya, ta isa ga Daɗi ta miƙa hannunta guda ta miƙar da shi tsaye. Yau za ka riski ƙayar ajali, a yau za ka yi gamo da ƙayar ajali. Daɗi ya kwalalo idanuwa yana son yin magana, amma babu bakin maganar. Ta miƙa dogayen zirazaran yatsunta wanda a tsayi sun kai mil 20. Ta cafko wuyan Daɗi ta zurmuka hannunta cikin bakinsa bayan ta wage masa su. Daɗi kam ji ya yi tamkar ana zura masa dalma cikin bakinsa. Yana son yin ihu don neman taimako amma hakan ya faskara. Bai yi aune ba, ya ji an zaro haƙorinsa ɗaya daga cikin jerin haƙoransa fit, ya ji haƙorin ya fice. Lokaci ɗaya ta kwashe masa rabin gashin da ke shimfiɗe saman kansa, ya zama na saura rabi ne ya rage. Tsoro game da sakin fitsari duk suka saukar wa Daɗi a lokaci ɗaya. Ya ɗau kimanin mintuna 30 kafin ya fito daga wankan, har lokacin kuma ita ma bata bar wajen ba. Jikinsa yake bi ko ina yana mai shafe su da kyawawan mayuka. Bayan ya kammala shiryawa ya fito zuwa dining table don bawa ciki haƙƙinsa. Komai tsaf-tsaf, ga kayan abinci maƙil kan dining ɗin. Yana mamakin yadda yau mai masa girkin ya cika shi da kayan abinci haka, ya kuma san da cewa shi bai cika cin abinci sosai ba. Ya isa wajen yana mai jan kujera da tun kan ya isa gajenta aka janyo masa ita, amma shi san bai kula da hakan ba. Sannu a hankali ya soma bawa cikinsa haƙƙinsa. Duk flax ɗin da ya buɗe sai ya ga abin da zuciyarsa ke so ne. Me ke damun James ne?
Ya yi tambayar gami da ƙwalawa James kira. Cikin lokaci ƙanƙani ya iso wajen boss ɗin nasa, ya risina bayan ya sake gaisar da shi. Why James, ka san bana son ganin tarin abinci akan tebul ko? Abdulkarim ya watsa masa tambaya lokaci guda James ya soma muzurai yana raba idanuwa. Cikin sakanni wata zufa ta wanke masa gaban goshinsa. Me kake tunani ne, James? Ya sake jefa masa tambaya. A maimakon ya bashi amsa? To, ga dukkanin alamu dai wani abu na shirin faruwa a ɓangaren Abdulkarim ma. Ko me zai faru da James a maimakon ya bashi amsar tambayar da ya yi masa? Domin jin abin da ka iya aukuwa da kuma abubuwan da za su iya faruwa a cikin labarin, mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.